Jikar Baushe kashi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Jikar Baushe, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Zinatu, Zinatu, yaron nan ko da ba aljani ba ne ya zama miki dole a yau kan ba ma gobe ba mu ɗunguma mu nufi ƙauye wurin Hadi. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Dada, na yarda, amma ina haɗa ki da girman Allah ki daina kiran Asim da aljani, ki duba ki ga abin da ya faru yau, ni na san ba zai rasa jinnu ba. Zinatu, idanuwanki sun riga da sun rufe, kin ma manta lokacin da zaki auri uban shi, wace iriyar fama ce ban yi da ke ba. Ko da yake bakin alƙalami ya jima da bushewa, abun da ya jima da faruwa yau shine ma yake ƙara sunan da duk inda na ji shi sai hantar cikinsa sai ta kaɗa. Sunan da tun kafin ya zo duniya muka yi rami muka binne shi. Zinatu, ki faɗa min a wurin wa Asim ya ji wannan suna har ya ambace shi. Kasa magana Momi ta yi face kukan da ya ci ƙarfinta, ta fice a ɗakin da gudu tana kuka. Take mata baya suka yi su duka. Asim kuwa abubuwan da ya aikata ne suka fara dawo mai daki-daki a kanshi. Kanshi da ke barazanar tarwatsewa ya dafe, bai jima da kwanciya ba bacci ya yi awon gaba da shi. Tsintar kanshi a duniyar da ya saba zuwa, sai dai a wannan lokacin ta fi muni fiye da kowane lokaci. Wata jingegiyar mujiya ce ta riƙa kawo mai hari yana ƙoƙarin guduwa, sai dai kafin ya ankara mujiyar nan ta saka bakinta ta shure shi sun yi sama tare da shi. A gigice farka daga wannan mummunar mafarki da ya aure shi. Wanka ya yi tare da haɗa dukkan wasu abubuwa da yake da buƙata cikin akwati, domin ya san tafiyar babu fashi. Bai jima da gama haɗa su ba Antiluba ta shigo ta fara kiran shi. Kasancewar tun bayan kammala karatun shi kasuwanci ya saka a gaba, yaron shago ya kira ya sanar da su zai yi tafiya. Tun da suka fara tafiya shiru ce ta gifta cikin motar, kowa da abun da yake sakawa a kansa. Karatun Alkur'ani Momin ta umurta a kunna, sai dai duk yadda ya so kunnawa abun ya cutar, domin speaker din kawowa take tana ɗaukewa. Dole suka hakura a kashe gabaki ɗaya. Suna gab da shiga cikin garin, Asim yanayin da bai taɓa tsintar kanshi ba ya soma faruwa da shi a lokacin. Ilahirin jikin shi zafi ya fara ɗauka, kanshi ne ya fara wani kalan matsananciyar ciwo. Lokaci ɗaya wani irin duhu ya mamaye idanuwansa gabaki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da Momin ke ta faman nanatawa tun bayan kwacewar motar a hannun direba. Wani abu suka daka da ƙarfin tsiya ji kake ƙi. A rikice suka fito daga motar tare da yin tozali da matashiyar budurwa da ke kwance rai a hannun Allah. Bakinta da ko'ina jini ke ambaliya. Mun shiga uku. Asim, wa ka kashe? Kamar fa ba ta numfashi. Momi da Luba rige-rigen ƙarasawa wurin budurwar da ke yashi a saman kwalta suka ya tare. Ƙoƙarin ɗagota da suke saurin tuntsurewa suka yi jiyowa tana tunƙaro inda suke. Tsabar firgici Momi mutuwar tsaye ta yi, domin tun zuwanta duniya har kawo yanzu ba ta taɓa ganin kalar tsuntsayen ba. Waɗannan tsuntsaye ba ta taɓa ganin su ba. Asim kuwa harshe ya fara fiddowa yana ƙoƙarin rikida, domin a tsakanin shi da tsuntsaye yaƙi ne, yaƙi ma ba kaɗan ba. Ganin tawagar tsuntsayen sun tunkaro inda suke gadan-gadan ya saka Momi ƙarfin halin waigawa. Gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa, zuciyarta ta yi tsalle tamkar za ta faso ƙirjinta ta faɗo ƙasa. Sakamakon ganin idanuwan Asim sun rikide. Tsuwar tsuntsaye ce ta saka Dada rufe idanuwanta cike da fiddarar rayuwa. Su ma duk idanuwansu suka rufe suna jiran tsammani daga marabbuka. Shurun da suka ji ce ta saka su buɗe idanuwa, dan ɗan ja da baya suka yi sakamakon ganin dattijuwar da ke dogara sanda tana koran tsuntsayen. Wani irin kuka suka riƙa jiyowa tare da juyawa suna barin wurin da azababbiyar gudu wanda domin ceton rayuwarsu.
'Yata, wurin nan na da matuƙar hatsari, me ya saka ku ɗaukar dogon lokaci a nan wurin, eh? Wasu yawu Luba ta haɗe domin kallo ɗaya ta yi wa ruɓaɓɓiyar tsohuwar nan gaban ta yi mummunar faɗuwa. Momi ce mai ƙarfin halin sanar da ita yadda abubuwa suka wakana a wannan wurin. Kai, ku kai ta asibiti, jininta na dab da ƙarewa, ku tabbatar kun kula da ita domin wannan da kuke gani tamkar numfashin ku ce. Muddin kuka bari wani abu ya same ta, tamkar ya samu rayuwarku gaba ɗaya. Kun ga waɗancan tsuntsayen da ban zo ba tabbas za su halaka duk halittar da ke wurin nan ne. Kuka da take yi tana ƙara tsinewa iskokin Asim domin kullum cikin sabbin tashin hankali suke gani wanda babu ƙaƙƙautawa. Baiwar Allah, na baku ba ku san ni ba ko? Amma na ji kina ba mu labarin wannan budurwa da ke kwance a ƙasa. Me alaƙar ki da ita bayan kuma baki san mu ba? Eh? Murmushi da ya ƙara fiddo da ainihin muninta ta yi kafin nan ta ɗora da faɗar. Tambayoyi ba naki ba ne, ki yi saurin barin wurin nan, ina mai ƙara jaddada miki maganar Asim. Da suka jiyo ce ta saka su suka juya su duka. Sai dai juyowar da za su yi, tsohuwar nan ta yi wani ɓatar dabo tamkar ma ba ta taɓa wanzuwa a wurin ba. Babu ita, babu alamarta. Asim da Luba kama budurwar suka yi domin shigar da ita mota. A Asim ya faɗa da ƙarfi tare da sakinta yana shafa hannuwan shi da yake ji tamkar ya kama garwashin wuta ne shi. Lafiyarka kuwa? Duk masifar da muke ciki ma ba za su bari ma mu bar wurin nan ba ko cikin gaggawa? Me yasa ka sake ta, eh? Momi, wannan yarinyar ba natural mutum ba ce. Duba fa ki ga kayan da ke a jikinta sun sha bamban da irin wanda jama'ar mu ke saka. Ni ba zan ɗauke ta ba, sai dai kan ku kama ku kai ta kawai. Mara mutunci, mai mugun hali irin na uban shi. Ni bari na kama a saka ta ko dan ma mu bar wannan wurin. Amma ba haka ba, me ruwanka da wani halittar ta ko kuma kayan jikinta? Kin ga mai mugun hali a cikin duhun dare yayin da kike fitowa zuwa toilet. Ya ƙarasa magana tare da shigewa gaban mota bayan ya gaya mata haka. Ya zage ni, zagi na yake Zinatu. Duk ranar da Allah ya haɗa mu da dangin ubanka ko kwana ɗaya ma ba za ka ƙara a tare da mu ba don ubanka, sai ka koma wurin dangin ubanka, tunda ba kunya ta kake ji ba za ka dinga zagi na kana ci min mutunci. Dangin ubana ko a mafarki kika gansu sai kin firgice. Ki ma daina fatan ganin su a cikin rayuwarki, domin ina mai tabbatar miki duk ranar da kika gansu to haƙiƙa sai kin shiga tashin hankali. Ka rufe min baki na ce ko? Ka rufe min baki. Mummy ta daka min tsawar da ta saka shi haɗe sauran maganar da ke bakin shi. Kasancewar sun kusa shiga cikin garin, kai tsaye asibiti suka nufa. E&A wato Emergency and Accident aka nufa da ita. Likitoci ne kusan mutum uku a kanta. Jinin da ake da buƙata ne ya saka Momi umartar Asim ya je a diba shi. A duba nashi, in ya zo ɗaya to sai a ɗiba a sanya mata. Fiddo ido ya cike da tashin hankali, shine zai ba da jinin da za a sanya ma wacce bai sani ba. Shi za su yi ma sanadiyar mutuwa tun ba yau ba, ya saba duk ranar da aka ji mai ciwo a jiki, ranar to zai bar duniya, shi ya san wannan. Kafin su ankara ya sulale daga asibitin. Da suka ga dai kan za ta iya rasa rayuwarta, kawo Hadi suka kira, babu jimawa sai gashi ya bayyana. Nan suka kwashe kaf abin da ya faru suka sanar da shi, babu abin da suka ɓoye mar ko guda ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru. Bayan an ɗibi jinin jikin shi ne suka ga Asim ya dawo yana shan ƙamshi tamkar bai san lafiyar laifin da ya aikata ba, ballantana ma har ya nuna irin da na sani ɗin nan. Ƙofar ɗakin suka tura, nan suka yi tozali da ita kwance, an saka bandeji an nannaɗe kanta. Nurse ta shigo da sauri tare da duba ƙaramin jini ko yana tafiya. Subhanallahi, bayan fitar likita, waye taɓa wannan wuri? Kun kalli alamar da baya tafiya? Kallon kallo aka shiga yi domin dai shigar su ɗakin kenan ba wanda ya je kusa da ita ma, ballantana har a zargi sun taɓa ta. Da sauri ta fita ta kira likita. Gumin da ke wanke ma mishi fuska ne ya sharce tare da fiddo jinin da ke faman tsiyaya ƙasa ba tare da shiga cikin jikinta ba. Ku iske ni a ofis, ya faɗa tare da ficewa da sauri. Kacokam natsuwarsu suka tattara zuwa gare shi. Farin gilas ɗin da ke fuskar shi ya gyara ma zama tare da harɗe hannuwan nashi duka. Me yake tsakaninku da mara lafiyar nan da kuka kawo? Me tsakaninku? Matsayin ɗiya take, Momi ta faɗa. Sai dai ku yi haƙuri, ku ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Duk abin da kuka ga ya faru da bawa da sanin Allah. Wasu abubuwan suna faruwa ne domin Ubangiji ya Ya jarraba mu, ya ga shin za mu cinye ƙaddarar da ya jarabce mu a kai. Kaga likita, mu je kai tsaye, ka tsaya sai hanya hanya kake mana. Sanar da mu ainihin abun da ke faruwa kawai. Murmushi likitar ya yi domin dai inda sabo ya riga da ya saba da halin dattawa. Ku yi haƙuri, ku ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Yarinyar ku ta haɗu da mummunar ciwon nan na shafewar tunani, ma'ana ta yi losing memory ɗinta. In ma za ta iya tuna wani abu, to fa ƙalilan ne a cikin rayuwarta. Tamkar wadda ta zauna a saman allura haka momi ta miƙe tare da dafe ƙirjinta a lokacin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan nemo dangin ta? Wa zan nema? Wa zan faɗa mana? Wa zai faɗa mana wace ce ita? Jiki a sanye suka fito daga ofis ɗin. Jin abun da ya faru, da tsalle ta yi tare da direwa akan ba za su zauna da yarinyar da ba su san wace ce ita ba a duniya. Haka kawai su je su kawo kwaso wa kansu aljana ko kuma mugun iri ya zo ya addabi zuriyarsu ga baki ɗaya, to wallahi ba za ta sabo ba bindiga a ruwa. Da ƙyar momin ta shawo kanta da kalamai masu daɗi, kun san tsakanin babbar mace da dattijuwa. Ta amince za su zauna da ita a bisa sharaɗi da tunaninta ya dawo, to za ta tattara iyata iyata ta kama gabanta. Ganin duhun dare ya fara, Dada da Asim ɗaukar su Alhaji Hadi yayi suka tafi gida. Sai dai faɗan da Asim da Dada suka fara ne ya saka Asim dawowa cikin asibiti, ya nufi ɗakin da aka kwantar da su. Haɗe fuska momi ta yi domin dai ta san za a rina. Da wuya su jitu da Dada, musamman yau da suke ta faman faɗa babu kakkautawa. Lemun kwalbar da Hadi ya siya musu ne ya ɗauki ɗaya ya kai bakinsa hankalinsa kwance. Idanuwanta ta fara kyaftawa alaman za ta farka. Da sauri momi ta matso tare da riƙe mata hannu tana ce mata sannu. Zaune ta miƙe tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Sannu yarinya, me ke miki ciwo? Shiru tai tana jingina da bango. Za ki iya tuna sunanki kuwa? Luba ta jefa mata tambayar. Samu, ta faɗa cikin siririyar muryarta. Bayan shifa, za ki iya tuna ko wani cikin danginku? Za ki iya tunawa? Girgiza kai ta yi tare da rufe idanuwanta, jin wani irin zafi ya mata dirar mikiya. Kwalbar da ke a hannun shi ya saki ta tarwatse a ƙasa. Nan fa hankalin shi ya dawo wurin shi. Jajayen idanuwan shi da suka fara kirkiɗa ya watsa mata su a lokacin. Kamar walƙiya kafin su ankara ta diro daga saman gado tare da riɗar kwalbar lemu ta haɗa ta da bango. Fashewa ta yi, ya rage saura ɓarin kwalbar a hannunta. Asim ta nufa da niyyar caka mishi ita a wuya. Da ƙarfin tsiya ya bankaɗe ta tare da ɗaukar fashasshiyar kwalbar zai daka mata ita a wuya ita ma. A firgice momi ta fisge kwalbar hannun Samu ta same ta a hannuwa, jini ya fara ambaliya a hannunta. Duk abin da ke faruwa yana laɓe ta bayan windo yana kallo. Don haka da sauri ya fiddo wayar shi hannunsa har kyarma yake tare da danna kira. Wallahi ita ce yarinyar da muke nema ruwa a jallo. Na samo ta Alhaji, ita ce. To sunan wannan labarin kada ku manta Jikar Baushe, wanda ya samu rubutu ko in ce rubutawa daga Minat Ɗandoma, wanda ni Sadiq Namiji One nake karanto muku shi. Wayar ya maida ta aljihu tare da fita asibiti da sauri. Labarin rikicin da ake tuni ya kai wa likitoci, ba karamar firgita suka yi ba kasancewar wannan ne karo na farko da suka haɗu da irin wannan matsala a wannan asibitin nasu. Da ƙyar security suka rirriƙe Asim da hargowar damƙo Samu. Wasa-wasa fa sai ga faɗa na ƙoƙarin komawa tsakaninsa da security. Momi kuwa ganin jinin da take fiddawa kanta suka yi aka saka mata bandeji da magani jinin ya tsaya, domin a lokacin ta fita hayyacinta. Asim kuwa tsakiyar asibitin suka fitar da shi, likitan ta hau balbala masifan abin da ya haɗa faɗan ma har ya kai ga an fasa kwalba ana ƙoƙarin kashe juna. Su dai mutanen da ke maƙwabtaka da su kowa jinin jikinsa ya sha, domin dai a gabansu komai ya faru kamar wasa. Luba jikinta ya yi matuƙar sanyi, ji take anya ko wannan budurwar haɗuwarmu da ita alkhairi ce. Kada fa maganar Dada ta zamo gaskiya, mu je mu ɗauko mugun irin mu aje a kusa ma mu je mu ɗauko mugun iri mu aje a kusa da mu wanda zai zamo mana bala'i. Kamar Momi ta san me take sakawa a cikin zuciyarta, dafa kafaɗarta ta yi. Kada ki yi tunanin komai, mu riƙe ta da zuciya ɗaya, komai yayi tsanani maganin shi Allah, babu abun da zai gagari Allah.
Babu yadda Luba ta iya, dole kawai ta yi shiru domin dai ba halinta ba ne yin jayayya da yayar ta kwata-kwata. Ƙaton macijin da ke ƙarƙashin fulawowi ne ya sirnano kai tsaye zuwa wani wadda ke cike da jama'a. Ba tare da an gan shi bai shige cikin zanen da aka rufe wata dattijuwa. Kafin su ankara sai gani suka yi gadon da take zaune na girgiza tamkar zai tashi sama. Cikin sauri danginsa suka yi kanta suna kururuwan girgiza ta. Sai dai ina, domin mai aukuwa ta auku. Wata daga cikin masu jinyar ce ta ga lokacin da harɗaɗɗen macijin ya fito ta taga. Lokacin da likitoci suka zo, rai ya riga da ya halin shi. Su Momi ko kururuwar da suka ji a ɗakin da ke makwabtaka da su ya tabbatar musu babu lafiya. Labarin sarin macijin da suka ji ce ta saka ƙafafuwar Luba kasa ɗaukar ta, dole ta zame ƙasa. Ko dai macijin da ke kashe mata Asin ne? Ni dai kan a tsorace nake. Ko dai macijin da ke kashe matan Asin ne? Ni dai a tsorace nake, wannan musiba ta mana yawa har ina. Ta ƙarasa magana tamkar za ta fashe da kuka a lokacin. Luba ga daga jin maciji a asibiti sai ki ce wai kamar ma wanda ke bibiyar mu. Ki sani nan ma suna da macizai. Ki daina faɗar haka, kada ma wani ya ji ki, ki saka mu a matsala, kin ji? Shiru ta yi cike da matsananciyar tashin damuwa da tashin hankali, domin dai ta san akwai matsala ba ƙarama ba, babba. Daren ranar har gari ya waye ba su yi ido biyu ba da Asim. Tun Momi na damuwa har ta fara tunanin ko dai kan ya tafi gida, gidan kawo Hadi. Cikin ikon Allah ganin jikin Samu da sauƙi a safiyar da aka sallame su. Kai tsaye gida suka nufa tare da tulin magunguna masu yawan gaske. Kada ka yi min wasa da hankali. Da gaske ka ga yarinyar da idonka, ba wai gizo take ma ba? Alhaji Bili ya ƙarasa magana a haɗe da gargaɗi don tabbatar da ya ga yarinyar ko bai gani ba. Shugaba, ganin idona na ganta, ba wai ganau ganau ba. Tabbas ita ce. Dama na faɗa maka yarinyar nan ba za ta iya yin wahalar samu ba. Amma yanzu abin da ya kamata mu je wurin nan kan ta gudu, mu ji yadda za a yi. Kafin nan mu je asibiti in gane wa idona sosai in tabbatar da ita ce. Ina da yarinyar nan ce, tabbas ba zan taɓa faɗuwa a siyasa ba in har ita ce. Domin dai ita ka tabbatar min da cewar na nemo ta duk inda take a duniya. Abun da ya wahalar da ni wurin nema sai gashi yau da ƙafar shi ya iske ni har inda nake. Babu ɓata lokaci suka nufi asibiti domin tabbatar da cewar yarinyar ce. Su Momi kuwa kiran Hadi suka yi tare da sanar mashi abin da ya faru, wato an sallame su, ga suna suna dawowa gida. Unguwa ce ta masu hannu da shuni, tun daga kan gine-ginen zaka fahimci jama'ar da ke cikin wannan wuri manya-manyan mutane ne waɗanda suka shahara a duniyar ma gabaki ɗaya. Mai motar da suka ɗauko haya har ƙofar gida ya je ya ajiye su, da mamakin su sai ganin Asim suka yi ya fito daga gidan. Ganin irin kallon tuhumar da Momi ke jefa mai ya saka shi kau da kansa tamkar ma ba ita yake kallo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ce wannan mai idanuwar macijiyar? Ina kuka samo mana wata mujiya ce wannan ai? Dadan ta karasa magana tare da dafe ƙirji. Amma yanzu Dada, bakin ki wai ba zai iya gani yayi shiru ba fi sabilillahi. Kin jima kina kiran Asim mai idanuwan macizai, sai ga macizai sun addabe mu. Yanzu kuma mujiya kike kira mana? Kin gama da macizai, yanzu kin dawo kan mujiya? Wannan ai rashin son gaskiya ne. Ku kanku kun san yarinyar na idanuwan mujiya gare ta. Zinatu, me nake gani a hannunki kamar ciwo? Rauni ne na ji bayan tafiyarki. Ganin da tana ƙoƙarin nemo musu hanyar jin yadda ciwon ya kasance, ta yi saurin kauda maganar da faɗar. Kawu, ya kamata mu je wurin malamin nan domin dai ina tunanin zuwa jibi za mu koma gida. Ba damuwa, idan rana ta yi sanyi sai mu ƙarasa, ai ba wani abu ba ne. Amma fa wurin shi akwai layi, in muka je dole sai mun jira domin akwai baƙi. Ta ƙarasa magana tare da kafe Samu da ke ta faman jin shi da ido kawai take kallo. Dada furta ƙiyarda suka haɗa idanuwa da Samu, domin dai ita kan gani take mujiya ce. Musamman da ta tambayi sunanta aka ce mata wai Samu. Mecece kuma Samu? Ce min za ku yi min kun sami Samu mana sabuwar wahala.
Kun samo mana sabuwar wahala. Da ganin idanuwanta kasan ta haɗa dangi da shaidanu. Shiru suka yi, duk wanda ya tanka yanzu za ta hau rikici da shi babu ƙaƙƙautawa. Samu da ya kallon su kawai take ba tare da ta gane ainihin abin da Ladan ke nufi da ita ba. Gogon naku kuwa tun da ya ji maganar zuwa wurin malam ya ji maganar zuwa wurin malam ya haɗe girar sama da ƙasa, domin shi a duniyan Allah nan akwai abin da ya tsana a ce za a tafi wurin malam. To ya za a yi, dole za ka yi haƙuri, haka za a tafi wurin malam. Duka duka a nan wurin za mu dakata. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku shugaban bare bare.